To, alhamdulillah, ina ga magana da Professor yi shine mu dai waye akan ilimin. Yanzu misali, akwai wanda ya kashe biliyan 3 ya gina gidan da zai kwanta ya bacci. Ga kek wani ya yanka na miliyan nawa aka ce? Miliyan 70 misali. To kaga in akwai irin masu wannan tunanin a cikin mu, muna da matsala. In dai ba za ka an ta turo min, "Malam, ka je ka kama wani, gashi can zai." Na ce in kama shi, ce masa fito. Saboda haka, wato ayyukan jin daɗi, siyan motoci masu tsada, gina gidaje masu tsada, kashe kuɗi a bukukuwa, siyan manyan wayoyi, har ma su ma shugabannin namu sun gane irin wannan. Yanzu misali, ana maganan ilimi da lalacewar ilimi da ƙarancin sana'a. Wani ya je mazaɓarsa ya raba babura guda 1000. Kaga ya ƙara mana yawan 'yan acaɓa ne ko? Kowane babur ya kai miliyan misali a yadda aka siyo shi. Inda jari ka ba su, ko ka ba su ilimi, ko a shirya wata bita ta koyan sana'a wacce wanda ya ci wannan bita za a ba shi ya je ya jari. Kuma abin mamaki, idan aka raba babur 1000 misali, ba a wayo da mutane kan me amfanin babur din ba, me za su yi da babur din. Tunda na ga wani gari ana amfani da babur ana murza mazar kwaila misali, ko kuma na ga wani ya yi babur ya ɗora fatanya guda biyu a jikin mashin ɗin, ya juya babur ɗin ya koma huɗa, ya koma galma. Kaga wannan yana da basirar amfani da babur. To amma mafi yawa wasu an ba su baburan, tunda ba su da ilimin yadda sarrafa mashin ɗin, idan aka ba shi shi a miliyan 1 sai ya je rage matsawo ya sai ya siyar. Kaga an sake lalata abu. Saboda haka sai mun gane mu rage ayyukan jin daɗi domin mu ji daɗi. Mu aiki ayyukan jin daɗi domin mu ji daɗi. Ma'ana, ka kashe ma ɗanka kuɗi ya ilimi ya fi ka tara masa kuɗi a zo ana ta rigima akan rabon gado. Saboda haka wannan tunanin sai mun rage shi. Duk abin da ba larura ba, ba dole ba, bai zama sai da shi za a yi rayuwa ba, to a rage shi. Taimakon haka a samar da makarantu. Alhamdulillah, an fara tashi. Yanzu haka muna da private school sun kai kusan 10 a Kano, kuma a tunanina in suka yawa za su yi arha, domin yanzu mutane sun fara wayewa akan yin gina waɗannan makarantun, sun fara yawa kuma an fara gasa. Ko mu yanzu a ƙoƙarin da muka yi, misali a wani shiri da muka yi kwanan nan, na nema wa yara 'yan mata mahaddatan Alkur'ani guda 100 scholarship. Duk sun tafi suna karatun medicine a makarantu daban-daban daban-daban daban. Kuma wannan tunanin ya zo min ne a lokacin da na je wata makaranta ta sauka Alkur'ani, sai na tarar da 'yan mata guda 40 sun haddace Alkur'ani. Sai na tambayi shugaban makarantar, waɗannan 'yan mata guda 40 da suka haddace Alkur'ani, wani shiri aka yi musu su ci gaba da karatu? Domin duk kwakwalwar da ta ɗau Ƙur'ani izo 60, ina gaba abin da ba za ta iya karantawa a duniya ba. Sai ya ce mu, "Wallahi malam, babu wani shiri a ƙasa. Kawai mun ba su certificate, sun yi hadda, wata ta yi aure, wata ta kama wanda iyayenta suke da hali su biya mata, wanda ba ta da hali ta kama talla. Shikenan, al'amarin ya lalace." Sai na ce ni ko insha Allahu zan yi wani program, kuma na san mutanen Najeriya masu zuciya, in suka ga za a yi abu da gaske za su shigo a yi. Sai na ba da sanarwa a makarantarmu cewa duk yarinyar da ta san ta haddace Alkur'ani izu 60, kuma ta yi jarabawan WAEC ta samu credit 5, kuma ta yi JAMB 22-23 ta sami credit, ta samu 170 to above, to ta zo makarantar mu za a yi mata jaraba, kuma insha Allahu za mu nema mata scholarship, za ta yi karatun medicine. Na ɗauka yaran da zo ba za su fi 10 ko 20 ba. Kun san yara ne 317. Na kira malamai daga Jami'an Bayero waɗanda za su tantance bokon, na kira mahaddata za su tantance haddar, na kira daga ma'aikatar ilimi wanda za su tantance takaddun. Wannan fa sanarwa ba a yi ta da yawa ba, 310. Kuma aka zo aka tantance ciki, muka samu ɗari da kusan 70 waɗanda sun cika sharaɗin da muke buƙata na su tafi makaranta. Kuma mu a lokacin kun shina kuɗin mutum 10 muka samu. Na samu wasu a nan Abuja suka yi mu alkawari, in dai za ka wannan program ɗin, mu za mu ɗauki na mutum 10. Na ce ba fa wata wata ba, za a biya full ne har ta gama makaranta, da textbook da komai da komai. Suka ce sun yadda.
Da muka samu makaranta muka kai waɗannan yaran, aka tantance guda 10, ragowar suna ta kuka. Muka tantance 10 da kyar muka kai su. Matakin farko da na biya kar makalla na abu mamaki, yaran nan duka suka rinka samun first class saboda wannan Alkur'ani. Da na zo na ba da sanarwa, sai wani ya kira ni shi ma a nan Abuja, ya ce min, "Malam, zan ɗauki nauyin 17. Na ji program ɗin, zan ɗauki nauyin 17." Su ne muka ɗauka muka kai su Alƙalam. Suna nan yanzu suna karatun duk nursing suke, shekara biyar biyar, an biya musu. To yanzu da aka yi gasar Ƙur'ani, na ga gwamnan Katsina ma ya je. Yarinyarmu da muka ɗauka wannan mai scholarship ɗin, ita ta zo na ɗaya a gasar Alƙur'ani, aka bata miliyan 1. Nursing take yi. Sai na kira Profesa Mansur ya tashi, na ce masa, "Profesa, ina son a Sokoto da Kebbi da Zamfara kai wannan sanarwar." Ya ba da sanarwa a makarantarsa, yara ɗaruruwa suka je masa, waɗanda ba su da halin da za su iya biyan kuɗin makaranta, kuma gashi sun cika sharaɗin da muka ce. Sai na kirawo Dr. Yahuza, limamin jami'ar Yobe, na ce shi ma su ba da wannan sanarwa a Yobe, su tattara wannan adadin su turo min. Na kirawo Dr. Abubakar abin nan Kyari na Imam Malik, na ce su ma su yi wannan tsarin a can. Muka yi a Kano, muka yi a jihohi daban-daban, sai ga dubunnan yara mun samu. Wanda ga cikin manya a ƙasa ne ya kira ne ya ce, "Malam, ni zan ɗauki guda 100." Yanzu mun ɗauki yara guda 100, mun kai 60 jami'ar kimiyya ta Azare. Mun biya musu kuɗi full har su gama makaranta, ba a bi mu ko kwabo ba. Abin nan VC ya sa hannu da rijistara cewa mun biya komai nasu, za su yi karatu a fannoni daban-daban, da mai shekara 7 da mai 5 da mai 4 da mai 3, kowace an tantance. Ya ce ba za a ba ku fanni ɗaya gaba ɗaya ba, amma kowace yarinya za mu gwada mu ga me za ta iya, sai a sa su. In suna nan suna ta yi. Yanzu mun kai 19 makarantar Ɗan Fodiyo, mun kai wasu Unimed, yanzu ko muna son za mu kai wasu Hikima ta Ilorin. Wannan shirin na ɗaiɗaiku ne, amma abin mamaki sai na fahimci mutanenmu, kamar yadda Prof ya faɗa, in suka yadda da tsari na gaskiya ne, to babu kuɗin da ba za saka a ciki ba. Don kai kana zaune, gwamnan Katsina ma ya alƙawari cewa shi wannan fikirar da na kawo, ya yadda dukkan wanda suka yi hadda Ƙur'ani za su iya karatu a jihar Katsina, maza da mata, zai ɗauki nauyinsu su je su ci karatu ko a waje ne ko a cikin gida. Wannan ci gaba ne. Idan muka yi wannan, sai kuma mu dawo na masu basirar da ba su da gata, sai mu dawo masu ƙoƙari da ƙwazo da ba su da hali, har sai mun zo abin da Profesa yake faɗa, ya zama cewa ba da ilimi ba sai mutum ya shiga jami'a ba. Na manta wajen shekara 10, Prof, ka taɓa ba mu wata kissa, ko ka manta ta, na wani malami da ka ce yana zuwa wajen roundabout ya ajiye allo yana karantar da yara da suke masu siyarwa da pure water ɗin nan. Har ma ana jin an bashi wata lamba ne. Zai zo ya aje allo ya ce, "To, in kun gama tallan pure water ɗinku, ku tsallako nan titi, zan koya muku kaza." Ina jin kai ka taɓa ba da kisa. Yawwa, to wannan abin kun ga yanzu abin da Prof yake faɗa yanzu, wani a nan gurin ƙwararre ne shi a Turanci, kuma yaranmu suna faɗuwa Turanci. Sai ya je masallacin unguwarsu na kamsu salawati, ya ce, "Malam, a bada sanarwa, duk ranar Asabar da Ladi zan dawo hutu daga Abuja, yaran da suke da problem na Turanci da lissafi su dinga haɗuwa daga ƙarfe 2 zuwa 4, zan dinga ba su course kyauta." Ka magance matsalar Turanci da lissafi da wannan Turancin da an yi ba daidai ba kake cewa an yi ba daidai, kai da ka iya ɗin ka je ka koya wanda bai iya ba. Wani matsalarsa ta kimiyya ce, kuma shi ya iya kimiyyar. Sai ka koma unguwanku ka kira limaminku na masallaci cewa zan dinga koyar da ilimin kimiyya majalisi, domin kun ga misali kullum majalisin da muke na fiqihu da hadisi da kaza ake, ba a majalisin kimiyya. Kuma ya kamata misali yanzu a makarantar profesa ko a masallacinsa a ce akwai wani kuma da ya zo ƙwararre ne a physics ko chemistry ko biology, a bashi rana ɗaya ya dinga yin majalisin kimiyya yana koya ma yaran da suke faɗuwa. Sannan abu na biyu a gurguje shine fassara. Babu wata ƙasa a duniya da ta ci gaba akan harkar ilimi ba ta fassara ilimin zuwa yarenta ba. Abin da ya sa Iran ta ɗaga kenan, Jamus ta ɗaga, Faransa ta ɗaga, Ingila ta ɗaga, China ta ɗaga, Japan ta ɗaga, Indiya ta ɗaga. Wannan aikin fassarar nan da aka fara, kuka fara a BUK, wanda har yanzu an kasa ɗaukar nauyinsa.
Wallahi idan muka fassara littattafan kimiyya zuwa yarurrukanmu na gida, zai taimaka wa uwa ma ta taimaka wa ɗanta akan harkar karatu. Yanzu akwai wani ɗalibi da yake koyar da kimiyya cikin harshen Hausa. Tun yana da ɗalibai 300, yanzu makarantarsa yana ɗalibai sun kai kusan 5,000. Ya buɗe reshe a Kano daban-daban, daban-daban, daban-daban. Aikinsa kawai shine abin nan da yara suke faɗuwa sun kasa, physics, chemistry, biology, waye, shi yake koya musu cikin Hausa su gane kuma su rubuta da Turanci su ci. Ingausa ko? Akwai bayan mai Ingausa ɗin, akwai wani sabo shi ma kwanan nan da na ga yana koyar da lissafi da chemistry da wane ne da wane ne. To aikin fassara ɗin nan sai mun ƙarfafa shi. Na uku, 'yan siyasa. Professor Salisu Shehu ya magana akan cewa ba a saka kuɗi da ya dace akan harkar ilimi. Kuma idan gwamnati bata saka kuɗi akan harkar ilimi ba tun daga gwamnatin ta, to me mu me za mu yi a nan gurin? Shine shawarar da nake so professor ya ba mu. Shin mu masu zaɓe, kamar yadda ka faɗa, za mu ce wa mutane, to mu fa so muke in mun zaɓe ku, ku zuba kuɗi a harkar ilimi. Ko? To mu kanmu ba mu waye da ilimin ba. Wani ka bashi 10,000 ya fi ka kashe waɗansa 100,000 ya karatu. Shi sa na ce muku wayar da kai shi ya fi komai muhimmanci a wannan zamanin. Batun kuma kai da kai na Yahudawa, a kara makalla, wata ƙa'ida Yahudawa suke da ita yasa suka fi mu, shine algaya tubarrirul wasila. Shi ba Yahude ba shi da halal, ba shi da haram, da yasa suka ɓata da Allah kenan. Yanzu daga cikin abin da wasu ke ganin mu kuma a gurinmu ibada ce, sai a kawo abubuwa na samun kuɗi, sai ka duba ka ga akwai haramun a ciki. Sai wani ya ce da ya keta wannan haram ɗin ƙara ya haƙura da kuɗin, kuma gaskiyarsa, domin ka daidaita tsakaninka da Allah ya fi ka gyara tsakaninka da wani akan harkar duniya. Mafi yawa abubuwan da gwamnatin tarayya take yi baya dacewa da addininmu. Sai a sako kuɗi mai yawa akan harkar ilimi, za a ba ɗalibi rance ko za a ba da kaza, sai ka ga an saka ruwa. Shi ko musulmi ba abin da yake ki a duniya irin ya faɗa harkar ruwa, domin ya san shafi guda Allah yana bayani akan baya son a yi mu'amala da kuɗin ruwa. To wannan abin idan ba gwamnati ta fahimce mu, mu musulmi, duk irin kuɗin da muke so da duk ilimin da muke so fa muna son mu zauna da Allah lafiya. Saboda haka ya kamata duk system ɗin da za a dinga, a dinga yin guda biyu, a yi na musulmi, a yi na waɗanda ba musulmi ba. Yanzu mun je London kwanan da muka je wani guri za mu ci abinci, sai aka ce halal hotel ne, halal food. Sai wani yake gaya mun, ya ce, ka san abin da ya sa yanzu halal food yayi yawa a Ingila? Saboda su kansu masu hotel ɗin sun fahimci musulmin Ingila da na ƙasashen Turai sun waye, idan baka ce wannan abin halal ba ne, wallahi sai dai ka ci abinka. So da haka wasu ƙarya ma suke dan su kwastoma, ko mutum ya ce ya raba, sai a raba kantin biyu, nan halal nan haram. Ashe idan muka ce muna son mu yi abu daidai da addinin mu, ba mu yi wasa da shi ba. Kuma yanzu bankuna ma sun fara wannan. Ɗazu a Sokoto da muka je za a ƙaddamar da maganan raba abinci ga marayu, wata ƙungiya matasa almajiran profesa suka gayyace ni. Yara ne amma masu ƙwaƙwalwa, masu basira. Suka gano cewa za su iya ciyar da mutum 5,000 zuwa 6,000 a cikin watan Ramadana. Amma sai suka yi package guda biyar. Akwai na ɗaiɗai, kowa za a kashe masa 2,000 ya yi sahur, ya yi buɗe baki. In ka biya da 60,000 ka ɗauki nauyin mutum ɗaya. Akwai 15,000 na family. Akwai 90,000 na gida. In ka biya 90,000 za su yi wa mutum tanadin da zai ci abinci da shi da iyalansa tun daga farkon Ramadana har ƙarshe. Matasa ne suka yi wannan tunanin, kuma suka ɗauko ɓangaren ilimi, har suke cewa a gurin wannan foundation tamu ta Al-Yatim sun ɗauki nauyin yara har sun je Malaysia sun yi karatu sun dawo. Yanzu aiki kawai suke nema. Sai na kama hannun minista na ƙwadago da samar da aiki, na ce kun samu aiki, ga ubanku a zaune, ku kawo masa takardu ya samo muku aiki. To saboda haka waɗannan abubuwan guda uku idan muka sa su, insha Allahu, ni a fahimta ta, insha Allahu za a samu sauƙi kuma za a samu ci gaba. Muna fata kuma Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya kawo mana sauƙi. Wassalamu alaikum.